Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Wannan suratul Ahqaf ita ce sura ta ƙarshe daga cikin surori guda bakwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara kowace da kalmar hamim. Wannan ita ce sura ta ƙarshe, ita ce suratul Ahqaf. Kuma waɗannan surori sun zo a jere, bayaninsu ya zo a littafai da aka rubuta na ilimin Alƙur'ani. Al-Imam Suyuti ya yi magana a kai a littafin Asraru Tartibil Qur'an, shafin 130. Al-Imam Suyuti ya ce wasuwarul muftatahatu bi kalimati hamim sab'u suwarin. Surori waɗanda aka fara da kalmar hamim surori na guda bakwai. Wato surorin da Allah Maɗaukaki ya fara magana da kalma ta hamim ya ce guda bakwai ne. Waɗannan surori guda bakwai murattabatun fil masahifi, a jere suke a cikin Alƙur'ani. Kuma ya kawo bayani game da Jabir bin Zaidin al-Azdi, wanda yana daga cikin manyan almajiran Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jabir bin Zaidin, wanda ya tabbatar da riwayar da aka samu ta Abdullahi bin Abbas fi tartib nuzul suwar, dangane da yanda Allah maɗaukaki ya jera surorin Alqur'ani. Abinda Abdullahi bin Abbas yake cewa, innal hawamima, akan kira su alhawamim maimakon kalma ta hamim sai a ce alhawamim. Abdullahi bin Abbas ya ce waɗannan surori na hamim nazalat aqiba zumari, sun sauko a bayan Allah maɗaukaki ya saukar da suratul zumar. To sai Abdullahi bin Abbas ya ce wa annaha nazalat mutataliyatin, waɗannan surori na hamim haka suka zo a jere, ka tartibiha fil mushafi, yanda kaga jerin su ya zo a cikin Alqur'ani haka Allah ya jera su wajen saukarwa. Don haka na farko suratul mu'min, wanda shine ake kira Gafir, ya ce al-mu'min, thumma sajda, thumma shura, thumma Zukhruf, sai ad-dukhan, sai al-jathiya, sai al-ahqaf. Kaga surorin guda bakwai kenan a jere. Yace lam yatakhallalha nuzulu ghairiha, babu saukar wata sura da ta shigo tsakanin waɗannan surorin nan guda bakwai. Haka Allah ya jera su a lokaci guda. Kuma duk abin da Allah ya aikata akwai hikima a ciki, babu shakka. Don haka yasa in ka dubi waɗannan surori zaka ga Allah yana yawaita maimaita wannan kalma ta hikima. Tanzilul kitabi, saukarwan Alqur'ani, min Allah, daga wurin Allah ne, al-azizi, Allah mabuwayi, al-hakimi, Allah mai hikima ne. Duk abin da Allah madaukake akwai hikima a kai. Wannan bayanin al-Imam Suyuti ne wanda ya yi shi a littafin Asraru Tartibil Qur'an. Sai ya ce wa qad sabata, game da sunayensu ya tabbata annahum jama'u hamim ala hawamima. Ya tabbata cewa sahabban Annabi Muhammad suna kiran waɗannan surori da sunayen hawamim, wato sun musu jam'i, maimakon hamim sai a ce alhawamim. Wannan ya tabbata ta labarin Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas da kuma Samura bin Jundub, wanda waɗannan dukkan su sahabban manzon Allah ne. Don haka idan aka kira su hawamim ba a yi laifi ba, saboda ya tabbata daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Suyuti ya faɗi wannan a wannan littafin. Yana da wani littafin kuma da ake kira Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. Wannan littafin shi ma dai magana ne akan Al-Qur'ani, kuma yana daga cikin littafai waɗanda aka rubuta akan wannan ilimi mafi albarka a tarihin musulunci. Al-Itqan fi Ulumil Qur'an a juz'i na 2 shafin 358, kuma zaka ga bayanin cewa sahabbai suna da wannan fahimta, wanda ya zo a Kitabul Musannaf na Al-Hafiz Ibn Abi Shayba, hadisi na 4431, yayi babi musamman faslul hawamim, faslul hawamim. Hakanan al-Imam al-Hakim a littafin al-Mustadrak yana mujallal na 3 shafin 223. Wato malamai suna ƙoƙarin tabbatar mana abin da yake da asali daga manzon Allah. Ko da shike annabi bai kira su alhawamimu ba, amma babu shakka sahabbai sun kira su alhawamim. Shine da abin da al-Imam Suyuti yake tabbatar mana. Me yasa aka kira su alhawamim? Saboda surori ne da suka zo a jere guda bakwai, kuma kowace sura ta fara da kalmar hamim. Wannan yana da asali daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana kiransu alu hamim maimakon alhawamim, sai a kira su alu hamim, wato iyalan hamim kenan. Waɗannan surori kamar iyalai ne guda, kuma babu shakka tsarin su tsari ne wanda ya taho da wani ilimi wanda yake kama da duk abin da kowace sura take karantarwa. Waɗannan surori guda bakwai za ka samu abubuwan da suke karantarwa kusan abubuwa guda ne, illa bambanci ta wajen sunaye da kuma abin da kowace sura ta fi ba da muhimmanci. Misali, ita wannan sura ana kiranta al-ahqaf. Ibnu Qutayba ad-Dinawari, Ibnu Qutayba mai littafin Garibul Qur'an, daga cikin malaman farko kenan, akwai littafinsa Garibul Qur'an, juz'i na farko shafin 497, ya ce abin da yasa Allah ya kira ta al-ahqaf, kalma ta al-ahqaf wahiduha hiqfun, wato jam'u ne. Al-ahqaf jam'u ne na kalmar hiqfu. Menene al-hiqfu? Sai ya ce min ar-ramli ma asharafa min kusyanihi wastatala wanhana. Tarin yashi, idan yashi ya taru da yawa, irin taruwan da ake samu a hamada, ya zama ya yi tsauni mai girma, tsaunin mai tsawo, to wannan tsaunin yashin shi ake kira alhiqfu. To wurin da waɗannan tsaunukan suke da yawa shi ake kiransu al-ahqafi, wanda kuma bayanin dalilin da yasa Allah ya kira wannan sura da wannan kalma yana tafiya a cikin wannan sura insha Allah. Ibn Ashur a littafin At-Tahrir wa Tanwir yana wato bayani game da waɗannan surori na alhawamim, ya ce babu shakka in ka dubi manufofinsu gaba ɗaya za ka ga manufa ɗaya ce. Menene manufar? Min al-aghrab al-istidlalu ala annahu munazzilun min indillah. Allah yana kafa wa mutanen Makka dalilai a waɗannan surori guda bakwai akan cewa Alƙur'ani daga wurinsa ne. Yana kafa wa mutanen Makka dalilai akan cewa Alƙur'ani daga wurinsa ne, saboda Allah ya sauka da waɗannan surori ne a garin Makka. To yana tabbatar wa mutanen Makka Alƙur'ani daga wurinsa ne. Na biyu, wal istidlal bi itqani khalqis samawati wal ardi ala tafarruj bil ilahiyya. Allah yana kafa ma Larabawa hujja da waɗannan surorin su dubi tsarin halittan sammai da ƙasa, su sun sani wanda ba ɗaya ba ba zai iya yin su ba. Saboda haka idan aka ce allolin da yawa, tsarin sammai ba zai taɓa tabbata a yadda yake a yanzu ba. Wato shine Allah yake ba su misalai ta waɗannan surorin. Sannan kuma wa ala isbati jaza'il a'mal, waɗannan surorin suna tabbatar wa mutanen Makka lallai fa nan gaba za a yi sakayya. Saboda yana daga cikin abin da mutanen Makka suka yadda in mutum ya mutu ya mutu kenan, ba za a tada shi ba. To sai gashi a suratul Jasiya Allah ya tabbatar babu shakka duk wanda ya mutu sai an tashe shi. To waɗannan surorin kusan duka in ka duba za ka ga irin wannan bayanin. Isbatu jaza'il a'mali, duniya za ta ƙare babu makawa, kuma lahira za ta tsaya babu makawa, kuma za a yi hisabi, za a saka ma kowa da aikinsa. Allah yana tabbatar wa mutanen Makka da wannan. Wa anna hadha al'alam sa'irun ila fana'in.
Allah yana tabbatar musu wannan duniyar da kuke gani komi daɗewa ce ta ƙare. Saboda haka me ya ce a gaba?
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Ma khalaqna samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ya zo a tsakaninsu, illa bil haqqi, face don gaskiya. To kaga nan ma abin da Allah ya fara da wannan sura, wato ana jan hankalin mutanen Makka zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su lura halittan sammai da ƙasa Allah bai yi sai don gaskiya. Wa ajalin musamma, baya ga cewar an yi don gaskiya, kuma Allah bai yi halittan sama da ƙasa wanda zai dawoma ba. Halitta ce da take da ajali wanda an ɗiba mata. Kuma in ka dubi tsarin duniya, ba shakka ka sani babu wani abu wanda zai tabbata. Babu wani abin da zai tabbata. Haka Allah ya tsara ta, duk abin da ke kanta zai ƙare, ita kanta za ta ƙare. To sai Allah ya ce wallazina kafaru, amma dai su waɗanda suka kafurce, amma unziru, duk da cewar an musu gargaɗin, mu'riduna, suna da ɗabijirewa. Wannan da yake malaman tafsiri ta wajen nahawu suke kasa fassaran kashi biyu, ko dai alladhina kafaru mu'riduna anil ladhi anzaruhu, kafirai suna kau da kai game da abin da manzanni suke musu gargaɗi, ko kuma kafirai suna kau da kai game da al'amarin tashin kiyama. Wato Allah ya ce kiyama za ta tsaya, duniya za ta kare, amma duk da haka kafirai suna kau da kai. Misalinsa ya zo a suratu Yasin aya ta 46, wa ma ta'atihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Babu wata aya da za ta zo makafirai, kaga sai Allah ya ce min ayati rabbihim. Wato kenan duka annabawa, duk wata ayar da Allah ya aiko, kafirai suna bijire mata, suna kau da kai. Suna kau da kai, wato shine ba su gaskantawa, ba su yarda. To sai Allah ya ce kul ara'aytum.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك بالسماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Kamar yadda Ibnu Ashur yake faɗa, waɗannan surori dama daga cikin abin da suke shine tabbatar makafirai babu wanda ya cancanta a bauta ma sai Allah. Ana nuna musu duk ibadar da suke ba ibada gaskiya ba ce. Shi yasa Allah ya ce kul ara'aytum, ka gaya musu kun gani, ma tad'una min dunillahi, abubuwan da kuke ta bauta a garin nan, kun bar Allah, gumakan da kuke ta bauta ma. To ga tambaya, aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna min wani abin da suka halitta a doron ƙasar nan. Wato a doron ƙasa gaba ɗaya wani abu ne wanda wani ya yi shi wanda ba Allah ba. Na ɗaya kenan, am lahum shirkun fi samawati, ko suna da tarayya, sun yi tarayya da Allah wajen halittar sammai. Wato lokacin da Allah zai halicci sammai, saboda haka waɗannan gumaka da su aka yi halittan. To sai Allah ya ce ituni bi kitabi min qabli hadha, ku zo min da wani littafi kafin wannan, kafin alqur'ani, ku zo da wani littafin da ya nuna abin hakan gaskiya ne. Au asaratin min ilmin, ko wani gurbin ilimi da aka samu, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya. To Allah yana yawan tambayan mutanen Makka. Idan ka dubi surorin da Allah ya saukar da su a garin Makka, zaka ga ire-iren waɗannan tambayoyi Allah ya yi ta maimaita su ga mutanen Makka saboda su dawo ga hankali su gane duk wani abin da ka bauta ma wanda ba Allah ba aikin banza ne. Babban abin da zai sa a bauta ma abu shine idan ya yi halitta. To Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna min abin da suka halitta a nan duniyan, a doron ƙasa, abin da za ka nuna ka ce wani ne ya yi shi wanda ba Allah ba. Wannan in ka dubi surorin da Allah ya saukar a Makka da yawa za ka ga wannan bayani. Misali, aya ta 40 ta suratu Fatir wanda mun karanta. Qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah. Kun ga waɗannan ababen shirka waɗanda kuke bauta ma kun bar Allah, aruni ma za khalaqu min al-ardi. Kaga yanda Allah ya faɗa a suratul Ahqaf, haka ya faɗa a suratul Fatir. Ku nuna min abin da suka halitta a doron ƙasa, am lahum shirkun fis samawati, ko suna da wata tarayya da Allah wajen halittan sammai? Inda ayat ta bambanta shine daga nan. Allah ya ce am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin minhu bal in ya'idu adh-dhalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Allah ya ce ba mu taɓa ba su wani littafi wanda a cike nuna akwai wani abin da wani ya yi shi a duniya in ba Allah ba. Sai Allah ya ce saboda haka duk in dai kaga azzalumai suna kafirci, to wannan rudu ne kawai wanda shaitan ya fisge su akai. In ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Saboda haka addinin musulunci shine addinin gaskiya, amma duk wani addini wanda ba na musulunci ba shirme ne. In ka dawo suratul Luqman aya ta 11, Allah ya ce haza khalqullah, to wannan dai shine halittan Allah. Fa'aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi, ku nuna min abin da wani wanda ba Allah ba ya halitta a duniyar nan, ku nuna min shi. Allah ya ce haza khalqullah, duk abin da ka gani halittan Allah ne. Ka nuna min wani abin da wani ya halitta wanda ba Allah ba. In ka dawo suratu Saba'i aya ta 22, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah. Allah yake musu ƙalubale da abubuwa guda uku. Na ɗaya, la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ardi. Duk wani wanda ba Allah ba bai mallaki gwargwadon ƙwayan zarra ba a nan doron ƙasa ko a sama. Duk wani wanda ba Allah ba in ka gan shi da wani abu ba shi aka yi, ba nashi ba ne, aro ne. Abinda Allah ya faɗa kenan. La yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ardi. Babu wanda ya mallaki gwargwadon ƙwayan zarra a doron ƙasa ko a sammai. Kaga na ɗaya kenan, wannan ƙalubale ne. Na biyu, wa ma lahum fihi ma min shirkin. Lokacin da Allah zai halicci sama da ƙasa, bai ce da Allah ku zo ku bani taimako ba, ku zo mu haɗa kai mu yi, shine ashirku, wato ba a samu kamfani ba. Kaga wannan shine abu na biyu. Na ɗaya, babu wanda ya mallaki komai a tsakanin sama da ƙasa sai Allah. Na biyu, Allah bai yi kamfani na halittan wata halitta da wani ba, saboda ka ba a samu tarayya ba. Sai na uku, wa ma lahu minhum min zahirin, Allah bai nemi taimakon wani ba. Kaga abubuwa guda uku kenan wanda Allah ya faɗa, wanda shine ƙalubale da aka yi makafirai. Don haka Allah ya yi ta ba su misali wanda hankali zai kama. Idan mutum yana da hankali zai gane babu shakka kafirci ba addinin ƙwarai ba ne. To me ya ce gaba?
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
To tunda Allah ya ba da misalai ga sunan, idan mutum yana da hankali ya gane kafirci ba abin yi ba ne. Sai yayi tambaya, wa man adallu, to wa yafi bata, mimman yad'u min dunillah, fiye da mutumin da yake bautar wani Allah. Wa yafi bata fiye da wanda yake bautar wani Allah? Saboda kan yana da damuwa ya ta kiran wani wanda ba Allah ba, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, wannan da yake ta kira kuma ba dai amsa mar ba har tashin kiyama. Kuma gaskiya ne, babu wanda zai ta kiran wani gunki, gunkin ya amsa mar har tashin kiyama. Amma za ka ga buƙatar mutum yana gabatar da ita ga gumaka, ga aljanu, ga kafirci iri-iri, a ta kiran sunayen wasu. Duk wanda ke kiran wani wanda ba Allah ba, ka tambaya don Allah ya taba amsa maka kuwa?
Zai ce wallahi bai taba jin amsa ba, yana ta kira kuro. Sai Allah ya ce to waye fi shi bata? Kai ta kira, kai ta kira, wanda bai amsa maka ba. To ba ma nan ba, sai Allah ya ce wa hum an du'aihim gafilun. Su kiran ma da ake musu ba su ma san ana yi ba. Kaga aikin banza kenan. Idan kana kiran gunki, kana ta kwala mar kira, na ɗaya ba zai amsa maka ba, na biyu bai ma san kana kiran shi ba, bai ma sani ba. Kuma ba gunki kaɗai ba, wanda bayanin ya zo na Ibn Taymiyyah yake cewa ba gunki kaɗai ba ne, duk wani wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, to wannan siffa tana gare shi. Ai aka ji abin da Allah ya ce mimman yad'u min dunillah, duk wanda ya kira wani ba Allah ba, to wallahi aikin banza yake. Saboda haka za a ce kai ta kiran sunan wani aljani saboda za ka samu biyan buƙata, ka kwana kana kiran sunansa, aikin banza, ba zai amsa maka ba. Kuma na biyu bai ma san kana yi ba, musamman ga waɗanda ke bautan gunki, mutanen da ke bautan gumaka, gunki dai sassaƙa ne, kana ta kiransa bai amsa maka ba, kuma bai san kana kiran shi ba. To me zai faru ma a lahira?
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
To na uku shine wa idza hushira nasu, idan aka tattara mutane a kiyama, idan an tara mutane to za a kawo abubuwan da aka bauta ma. Sai Allah ya ce kanu lahum a'da'an, waɗannan abubuwan da aka bauta ma za su zama abokan gabar waɗanda suka bauta musu. Duk wanda ya bauta ma wani ba Allah ba, to wallahi da an tashi a filin hisabi ta kansa ma yake. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, Allah ya ce kuma za su kasance masu ƙi, masu musanta bautar da aka musu, ba za ma su yadda ka bauta musu ba, aikin banza ne. Wannan ya zo a suratu Fatir aya ta 14. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in ma kuna kiran su ba sa jin kiran ku, walau sami'u mastajabu lakum, in ma sun jin ba za su amsa muku ba, wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a ranar kiyama kuma za su kafirce mu shirkan da kuka yi. Kaga asara kan asara. Shi yasa a baya Allah ya yi tambaya man adallu, man adallu mimman yad'u min dunillah, wa yafi wannan bata, bata kan bata, saboda abin da kake yi babu hankali a ciki. Shi yasa a ƙarshen wancan aya Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir, babu mai baka labari kamar masani. Allah yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka dubi bayanin Ibn al-Asiri a littafin An-Nihaya, yana juz'i na biyu shafin 513, wato shi Allah sunayensa suna dacewa ne da siffofinsa. Saboda haka za ka samu sunaye da yawa suna ƙarƙashin siffa ɗaya. Idan aka ce ma Allah al'alimu, Allah masani, to wannan ya ɗauki sunaye da yawa kuma. Amma duk da haka sai ya zama Allah yana da wasu sunayen ƙarƙashin al'alimu. A ƙarƙashin al'alimu Allah yana da wasu sunaye. Shine Ibn Asiri yake ba da misali, ya ce idza atubira al-ilmu mutlaqan, idan ana batun ilimi a sake, to sai a kira Allah al'alimu, Allah shine masani. Idan aka ce Allah masani, to wannan baya buƙatar gaba ne, baya ne, ciki ne, waje ne, abin da ya ɓuya wanda ya bayyana. In an ce masani an gama. Saboda haka idan aka kira Allah al'alimu, to an gama, wato batun ilimi dai an kai makura. To amma a ƙarƙashin ilimin ai akwai abubuwa daban-daban. Duk da haka sai Allah ya ba wa kansa wasu sifofi. Idza udifa ila al-umuri al-batina, idan ana maganar Allah masanin abin da ya ɓuya, to Alƙur'ani sai kira kansa al-khabir. Kaga dama can al'alimu ne, Allah masani ne. Idan aka ce al'alimu, wannan shine siffan ilimi gaba ɗayanta. To amma idan ana maganan ilimin kuma ta inda abu ya ɓuya, wa ya fi sanin shi? Sai Allah ya ce al-khabir. Kaga har yanzu dai al'alimu ne, amma wani irin ilimi? Nan ana keɓanta gefen Sanin abin da ya ɓuya. Shi yasa sai Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir maimakon mislu alim. To amma idan ana so a yi magana akan ilimin abin da ya bayyana, shi ma Alqur'ani sai ya daɗa ba ma Allah wata sunan. Ila al'umuri zahira sai a ce ma Allah ash-shahidu, wa huwa ala kulli shay'in shahidun. Idan aka ce ma Allah ash-shahidu, ma'anarsa al'alimu, Allah masani ne, amma wani irin ilimi? Ilimin abin da duk ya bayyana. Idan ilimin abin da ya ɓuya ne, sai a kira Allah al-khabiru. Idan ilimin gaba ɗayansa ne, da wanda ya ɓuya da wanda da ya bayyana, sai a ce ma Allah al-alimu. Ashe kaga kenan siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala sukan zama da yawa a ƙarƙashin siffa guda ɗaya, kuma kowace siffa ta Allah yake magana a kanta, to za ka samu Allah subhanahu wa ta'ala akwai dalilin da yasa ya bayyana wannan siffa. Wato Allah yana ce ma annabi, la yunabbi'uka, babu wanda zai baka labarin lahira, mislu khabirin, kamar masanin ɓoye, don babu wanda ya san abin da ya ɓoye fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka kawo kalma ta alkhabiru, kamar yadda Ibn Faris yake faɗa a littafin Mu'jamu Maqayis Lugha, to wannan ya zo a juzu'i na farko shafin 242. Idan aka ce al-khuburu da larabci, al-khuburu wato shine al-ilmu bi shay'i, sanin abu a ɓoye. Don haka idan aka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala al-khabiru, wallahu ta'ala al-khabiru ai al-alimu bi kulli shay'in, wato Allah masanin duk wani abu ne wanda ya ɓuya. Duk abin da ya ɓuya Allah ya san shi, kuma Allah ya san wanda ya bayyana. Me ya ce a gaba?
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم، قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Allah Maɗaukaki ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu ayoyinmu, bayyinatun, ya zama akwai hujja a bayyane, akwai mu'jiza, akwai abun mamaki. Kaga Allah subhanahu wata'ala mutanen Makka bai bar su da wazi kadai ba, sai da aka ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyi albayyinat waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta nunawa mutanen Makka suna gani don su tabbata ba wai mutum kawai ba ne, daga wajen Allah ne. To idan ya zama Alƙur'ani ya zo da wata mu'jiza, qala alladhina kafaru lil haqqi, abin da kafirai suke faɗa ma gaskiya, don Alƙur'ani ba tsafi ba ne. Amma idan gaskiyar ta zo, lamma ja'ahum, sai su ce hadha sihirun mubin, wannan tsafi ne mabayyani. Wato abin da Allah yake tabbatar mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wahala da mutanen Makka. Manzon Allah yayi wahala, wahalar ba karama ba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da duk ya fito kafirai ba su yadda da shi. Idan ya karanta wata aya, idan Alqur'ani ya kawo, Alqur'ani ya zama akwai abin mamaki game da shi, sai su ce ai wannan sihiri ne. Wato gaba ɗaya al'amarin Annabi duk wanda ya gagare su sai su ce ai wannan sihiri ne. Wannan kuma haka zaka gani a surorin da Allah ke ta bayani game da halayen mutanen Makka, misali a suratu Saba'i aya ta 43, wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum in hadha illa sihrun mubin. Kafirai lokacin da Allah ya zo musu da al'amarin Alqur'ani sai suke cewa ai wannan sihiri ne mabayyani. A suratu Zukhruf aya ta 43, walamma ja'ahumul haqq, lokacin da gaskiya ta zo wa mutanen Makka, qalu hadha sihrun, sai suka ce wannan sihiri ne. Wa inna bihi kafiruna, kuma mu mun kafirce da wannan sihiri, ba mu yadda da shi ba. A suratu Hud aya ta 7, Allah maɗaukaki ya ce wala in qulta innakum mab'usuna min ba'dil mauti.
Ya kai Muhammad, da za ka gaya wa mutanen Makka, ku ɗin nan za a tada ku a bayan kun mutu, la yaqulanna, da abin da za su faɗa, allazina kafaru, ce ah, ka san ba sai da za a tada su bayan mutuwa ba. Ce to in ma an tada mu din, in hadha illa sihirun, wannan ma sihiri ne. Wato duk abin da annabi ya faɗa ya ce sihiri ne. Idan annabi ya kawo mu'jiza ta alqur'ani, sihiri ne. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu akwai Allah, idan annabi ya kawo musu bayanin lahira, komai cewa suke sihiri ne. To sai kuma bayani na gaba, am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Am yaquluna iftara yana daga cikin abin da suka yi wa manzon Allah, wato shine a ce ƙarya ne shi ya kirkiro. Saboda haka Allah ya ce am yaquluna iftara, ko cewa suke annabi ne ya kirkiro alqur'ani. Qultu, ka gaya musu, in iftaraituhu, idan na kirkiro alqur'ani, fala tamliku li min Allah shay'an, ba ku mallaki komai gare ni ta sashin Allah ba. Huwa a'lamu bima tufiduna fihi, kuma Allah ya fi ku sani, ya fi kowa sanin abin da kuke faɗa game da shi alqur'ani. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku cewa ban kirkiro alqur'ani ba, ban yi ma Allah ƙarya ba. Wato abin da wannan aya take karantarwa yana daga wani tsarin balaga na alqur'ani. Wato abin da annabi yake gaya musu, abin da Allah ya ce ma annabi ka gaya musu, ai ku kun yarda akwai Allah. Ba shakka mutanen Makka sun yarda akwai Allah, sun yarda akwai Allah subhanahu wata'ala. To tunda kun yarda akwai Allah, kun yarda duk wanda ya yi ma Allah ƙarya Allah ba zai bashi ba. To shine Allah ya ce ka gaya musu, tun daga shi kai ka zo kana yin magana ka ce Allah ne ya faɗa, tunda sun yarda akwai Allah, kuma sun yarda cewar inda Allah zai kama ka da azaba su ba za su iya hana Allah ba. Duk sun yarda da ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai Allah ya ce to ai rashin kama kaɗin ya nuna kai ba maƙaryaci ba ne, gaskiya kake. Tunda sun yarda akwai Allah, mutanen Makka sun yarda akwai Allah, saboda haka suna dai bautan gumaka a matsayin masu ceto ne gare su, amma sun tabbatar akwai Allah, ba shakka. Sun tabbatar kuma ƙarya ga Allah haramun ne. To shine Allah ya ce idan sun ce kai kayi ma Allah ƙarya, tunda sun yarda akwai Allah ɗin, to ai sai su zauna su yi tunani, ya aka yi Allah bai hallaka ka ba zuwa yanzu? Kaga ya gwada cewa ba ƙarya kai ba. Inda ƙaryan kai, da in Allah ya tashi kama ka, antum la taqdiruna an tadfa'u anni azabahu, ko ba za ku iya kare ni daga azabar Allah ba inda Allah zai kama ni. Tunda Allah bai kama ni ba, ya nuna ba ƙarya nake ba, kuma gaskiya ne. Wanda zai yi ma Allah ƙarya a garin Makka ya samu shekara da shekaru Allah bai hallaka shi ba, ai ya nuna cewa ba ƙarya yake ba, gaskiya ne. Shine sai Allah ya ce musu qul ma kuntu wa huwa al-ghafurur rahim, kuma Allah shine mai yawan gafara, Allah mai yawan jinkai. Ka duba duk ta'adin da mutanen Makka suke yi, duk barnar da suke, amma Allah yana tallata musu gafararsa. Allah yana cewa shi mai yawan gafara ne, Allah yana cewa shi mai yawan jin kai ne. Saboda haka in mutum ya tuba, Allah zai gafarta mishi. Qul ma kuntu bid'a.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu ni ba kirkira ba ne ta gefen manzanni. Ma kuntu bid'an, wato fi'il ne bi ma'anal maf'ul, maimakon ma kuntu mubtadi'an sai ya zama to ma kuntu bid'an. Wato al-mubtadi' huwa alladhi ubdi'a ala ghairi misalin sabiqin. Ana cewa kalma ta al-bid'a shine abin da aka faro shi wanda bayi da mai kama da shi a baya, abin da aka fara shi a yanzu, a baya can babu irinsa. Wannan shi ake kira bid'a da larabci. Sai Allah ya ce ka gaya musu, ai ni ba bid'a ba ne daga cikin manzanni. Wato abin da ake nufi da bid'a, ma kuntu mubtadi'an, ni ba ni ne farko ba daga cikin manzanni. Allah ya aiko manzanni da yawa, ba ni ne farko ba, kuma duk abin da na zo da shi ba shi ne farko ba. Idan na ce a bauta ma Allah, ba ni na fara faɗa ba. Idan na ce na zo da littafi, ba ni na fara zuwa da littafi ba. Idan na ce akwai ƙarshe ga duniya, ba ni na fara faɗa ba. Wato duk abin da kuka ji ina faɗan nan, wasu sun riga ni. To kaga nan bai kamata a ce dan na faɗi wani abu ya zama bako gare ku ba. Na biyu, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ni ban san me za a yi da ni ba, ko ban san me za a yi da ku ba. Ban ce muku na san gabana ko bayana ba, haka kuma ban san abin da zai faru da ku ba. Illa iyaka in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba na bin komai face abin da aka min wahayinsa. Wa ma ana illa nadhirun mubin, ni ba komai ba ne face mai gargaɗi, mai bayyana gargaɗi. To wannan ayar malamai sun yi maganganu da yawa a kanta, da Allah ya ce ka gaya musu ma adri ma yuf'alu bi, ban san me za a yi da ni ba, wala bikum, ban san me za a yi da ku ba. Me ake nufi da wannan? To babu shakka haka din ne. Wato annabi yana tabbatar musu shi ba Allah ba ne, don haka bai san makomarsu ba. Shin za a bar su a duniya su ci gaba da kafirci ko kuwa gaba Allah zai kife su? Bai sani ba. Annabi yana gaya musu ni kaina ban sani ba, gaba zan daina wa'azin nan ko ku a'a, domin akwai manzannin da gaba, wato a ƙarshen rayuwar sun daina wa'azin saboda Allah ya hallaka mutanen. Misali annabi Lut, da aka hallaka mutanen annabi Lut, ai kaga ba kuma sauran waɗanda zai mai wa'azi ko magana ta ƙare. Haka Annabi Shu'aibu, haka annabi Salih, annabi Hudu, annabi Nuhu. To shi yasa annabi Muhammad yake cewa Allah ya ce mar ka gaya musu ban san me za a yi da ni ba. Wannan ba shakka annabi ya sha faɗa, yana daga tawali'u na manzon Allah, yana daga tawali'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da shike Allah ya gaya mar shi gaba lahirarsa, tuntuni Allah ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato tun manzon Allah bai bar duniya ba, Allah ya gaya masa lahirarsa tana da kyau, zai tsira a kiyama. Kuma ƙarshen ta da yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah ya yi alkawari zai baka ni'ima kuma sai ka yarda. Kaga wannan alkawari ne wanda yake nuna annabi ya tsira. Kuma babban ayar ma da take nuna tsiran manzon Allah, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Allah ya gafarta ma zunubin gaba da na baya. Kaga ashe annabi ya san gaban shi. Ba da ake cewa ma yuf'alu bi, ban san me za a mun ba, wala bikum, ban san me za a muku ba. Akwai malaman da suke ganin wannan ya shafi duniya, wato annabi yana faɗa ne saboda tawali'u, kuma annabi ya daɗe yana faɗan irin haka kamar yadda Allah ya masa umarni ɗin. Saboda akwai wata mata da ake kiranta Ummul Ala al-Ansariya, mahaifiyar wani sahabi da ake kiransa Kharija bin Zaidi, Zaid bin Sabit, matan Zaid bin Sabit, da take cewa su sauƙi baki. Saboda tsabar son su sauƙi baki, idan mutum ya bar Makka, idan ya zo Madina, mutanen Madina ba za su bari ka tafi da bako ba sai dai ta hanyar ƙuri'a. Kawai wani mutum ya bullo sai ce wancan nawa ne, a'a ba za a bar maka ba. Saboda ka sai a yi ƙuri'a, in sunanka ta hito To wannan bakon naka ne, sai a ce je ka kai zaka sauke shi. Ka duba tsaban son alkhairi. Wallahi wannan matan haka take ba da labari, matar Zaid bin Haris, Zaid bin Sabit, tana cewa to lokacin da musulmai suke ta hijira suna dawowa garin Madina, akwai wani babban sahabi da ake kiransa Usman bin Maz'un. Usman ibn Maz'un. Shi Usman bin Maz'un dan uwan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda sun sha nono ɗaya. Ka san idan ka sha nono ɗaya da mutum to ya zama dan uwanka, duk da cewar babu gado, amma dai yan uwantaka ne wanda musulunci ya haɗa shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dan uwa ne ga Usman bin Maz'un. Usman bin Maz'un lokacin da ya iso Madina, ita wannan mata Ummul Ala al-Ansariya ta ce ƙuri'a muka yi al'ansar, mu mutanen garin Madina, ala suknal muhajirin, akan saukar baƙi da suke hijira suna zuwa garinmu. To sai Allah ya sa muka dace, wannan sahabin sai zama a gidanmu zai sauka. Ita wannan mata take faɗa. Usman bin Maz'un sai ya sauka a gidansu. To bai ko daɗe ba sai rashin lafiya ya same shi. Fashtaka famarradnahu, muka yi ta jinyansa hatta tuwfiya, sai gashi ya rasu. Usman bin Maz'un ya rasu ne a shekara ta 3 daga hijiran manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan ya rasu, ita wannan matan ta ce sun maja'alnahu fi aswabihi, muka aka yi masa wanka, aka sashi a likafani. Fa dakhala alaina, labari isa ga manzon Allah, sai ga annabi ya shigo gidan. Yana shigowa sai na ba da shaidar ƙwarai ga wannan sahabi da ya rasu, saboda ta tabbatar mutumin kirki na Usman bin Maz'un. Tana cewa rahmatullahi alayka abas sa'ibi, baban as-sa'ibu, saboda babban ɗansa shine as-sa'ibu, ana mara alkunya da wannan. Baban as-sa'ibu, rahamar Allah ta tabbata gare ka, fa shahadati alayka, ni shaidar da zan baka, laqad akramaka Allah, lalle Allah ya daraja ka. Wato ta faɗi wannan, annabi yana shigowa, manzon Allah ya shigo gidan, sai take ba da shaidar ƙwarai akan wannan mamacin, ko ba shakka mutumin kirki ne. Wato tana ba da shaida. Wannan al'adar Larabawa ne, idan mutum ya rasu to sai a yi ta kirara shi, ana ta yabonsa, ana ta yabon gawan. To lokacin da ta faɗi haka, take cewa rahmatullahi alaika, rahamar Allah ta tabbata gare ka baban as-sa'ibu, shaidar da zan baka ita ce Allah ya daraja ka. Manzon Allah yana shigowa sai ya ji wannan, sai ya ce wa ma yudiriki, ta ya aka yi kika san Allah ya daraja shi? Manzon Allah ya tambaye ta. Kaga tana faɗa ita shaidar da za ta bayar game da wannan sahabi, saboda kyawun halayensa, Allah ya daraja shi, wato tana nufin ɗan aljanna ne. Saboda idan aka ce akramaka akramaka Allahu, kamar yadda ta faɗa, wato Allah ya daraja ka, duk wani karamci da Allah zai ma ɗan adam bayan mutuwarsa a bayan aljanna. Wato tana nufin Allah ya saka aljanna. Shi yasa sai annabi ya ce wa ma yudriki, ya aka yi kika san Allah ya daraja shi ya sa shi a aljanna? Sai ta ce la adri wallahi, ni ba dai wallahi ni ban sani ba, ni ya faɗa ne kawai ya rasulullah. Kala sai annabi ya ce amma huwa, shi wannan da ya rasu, faqad ja'ahu al-yaqinu, babu shakka al-yaqinu ya iso gare shi, wato mutuwa ta zo gare shi, wato ya cimma tabbas. Don duk mutumin da aka ce maka ya rasu, to ya iso ma gaskiya. Domin daga ranar da aka ce mutuwa ta samu mutum, ƙarya ta ƙare. Daga wannan lokacin gaskiya, shi yasa ka ana kiranta al-yaqinu. Manzon Allah ya ce ba shakka mutuwa ta same shi. Sai annabi ya ce kuma mutumin ƙwarai ne. Inni la'arju lahu alkhaira min Allah, ina marfatan ya samu alkhairi a wurin Allah, ina marfata. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa. To amma sai annabi ya ce mata wallahi na rantse da Allah, ma adri, ban sani ba, wa ana rasulullahi, kuma ni manzon Allah ne, amma ban sani ba ma yuf'alu bi wala bi.
Ban san me za a mun ba, kuma ban san me za a muku ba ku kanku. To kaga shi kansa annabi wato yana nuna mata ni fa manzo ne, annabin Allah ne. Idan ban san abin da zai faru da ni kaina ko kuma wani ba, ya aka yi ke kike sani? Sai Ummul Ala ita ce, fa wallahi na rantse da Allah, la uzakki ahadan ba'dahu, ba zan sake tsarkake wani dan adam ba a bayan wannan kuskure da na yi. Ba zan sake tsarkake wani dan adam ba a bayan wannan kuskure. Saboda ta ga halin kirki na wannan mutumin, halin kirki ya kai makura, take tabbatar da ai dan aljanna. Sai annabi ya ce a'a, maganar aljanna ba hannunki take ba, wannan na Allah ne. To amma abin ya dame ta. Ta ci gaba da bayani, ta ce to wa ra'aitu li Usman fi naumi, na yi bacci sai na yi mafarki. A mafarkin sai aka nuna min ga wata mabubbuga, ruwa yana bubbugowa a wani guri. Na tambaya sai aka ce ainan li Usman, ai wannan mabubbugar ruwan na Usman bin Maz'un ne. To da ta tashi da safe ta yi wannan mafarki, da ta tashi sai ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta samu manzon Allah, faji'tu Rasulullah fa zakartu zalika lahu. Na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na bayyana mishi mafarkin da na yi. Fa qala, sai Annabi ya ce zalika amaluhu yajri lahu, wannan aikinsa ne na lada wanda yake gudana a bayan mutuwarsa. Wato ma'ana sadaqatul jariya, sadaqatul jariya. Dalilin da yasa al-Imam Bukhari yayi babi kenan, inda zaka yi mafarki wani ya samu mabubbugan ruwa, to wannan mutumin idan mamaci ne, alamar da take nunawa shine ya bar wani aikin ƙwarai wanda ana ta rubuta mai lada a bayan mutuwar shi. Wato akwai wani aikin da yanda ake ce masa sadaqatul jariya, kamar da Ibn Hajar ya faɗa yana Fathul Bari, mujallal na 12 shafin 428. Wannan ya nuna me Allah ya tsarkake Usman bin Maz'un. Ko da yake ita matan ta samu tashin hankali, tana ganin a'a, to Usman bin Maz'un a ce ba dan aljanna ba, ai kaga abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce inni la arju lahul khaira, ba shakka ina fatan alkhairi ga wannan dan uwa nawa, la arju lahul khaira min Allah. Amma duk da haka bai kamata mutum ya shiga gonar Allah ba. Akwai hakkin Allah, ka ce wane ya tsira ko wane ya halaka, wannan ba daidai ba ne. Kisa annabi ya ce wallahi ma adri wa ana rasulullah ma yuf'alu bi wala bikum. Kaga wannan tawali'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu je aya ta gaba.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Kul ara'aytum, Allah ya ce ka gaya musu har yanzu, kun gani in kana min indillah, idan alqur'ani ya kasance daga wurin Allah ne, ya tabbata daga wurin Allah ne, wa kafartum bihi, gashi ku kun kafirce mar, ku kun kafirce ma alqur'ani, kuma alqur'ani ya tabbata daga wurin Allah ne. To sai ya ba su misali, wa shahida shahidun min bani Isra'ila, aka samu mai shaida ya shaida cewa wannan littafin daga wurin Allah ne. Shi wannan mai shaidan ba ma balarabe ba ne, min bani Isra'ila, daga banu Isra'ila ne, ala mislihi, ya ba da shaida akan irin abin da nake faɗa. Fa'amana, saboda haka wannan mutum ya yi imani. Kaga shi ba balarabe ba ne, kuma ba ma a Makka yake ba, a Madina yake, amma ya yadda da Alƙur'ani ya musulunta. Wastakbartum, ku kuma kuka yi girman kai. Kaga annabi, wato Allah yana fito da kuskuren Larabawa, ana nuna musu kuskuren su. Yau ga wata kyauta da Allah ya kawo muku, ni'ima ya kawo muku har a gida, Ko kun ki karɓan wannan ni'ima, ga bako ya karɓa. Shin a nan waye mara hankali? An kawo ni'ima an baka, an kawo ni'ima an baka, ka ƙi yadda, sai ga baki sun karɓi wannan ni'ima. Shine sai Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah bai shirya aikin mutane azzalumai. Wato kamar wannan ayat tana nuna ara'aytum halakum, kamar ana musu misali ne, kuna so in nuna muku halinku, in kana kaza alastum zalimin, in hakan ya tabbata shin ku ba azzalumai ba ne? Wato in har aka samu wani baƙo yana karɓar musulunci, ko mutanen Makka ba karɓi musulunci ba, waye azzalumi? Kaga ya gwada ku azzalumai ne. Dan babu shakka in ban da zalunci ya za a yi baƙo ya gane alkhairi, dan gari bai gane ba. To wannan magana ce da ake game da Abdullah bin Salam, wani daga cikin malaman Yahudawa wanda ya fara musulunta a bayan hijiran Annabi zuwa garin Madina. To wannan ita ce fassarar galibin malaman Makka. Me ya ce gaba?
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك.
Kafiran Makka sun haɗu da musulmai, ga abin da suke cewa, law kana khairan ma sabaquna ilaihi, da dai musulunci alkhairi ne da ba su riga mu isa gare shi ba. Wato wannan suna faɗa ne game da matalauta, talakawa. Amma da yake sharri ne, ai kaga waɗanda ke bin Muhammadu matalauta ne, waɗanda ba su da komai a duniya. Shi yasa Allah ya ce wa islam ya hatadu bihi, tunda ba su shiryu ba.
إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا.
Saboda ka in Allah ya saukar da littafi, wannan littafin yana zama rahama ga duniya, yana zama jagora, zai zama jagoran mutane, kamar yadda mutane suke mai da Alkur'ani shine jagoran su. Allah ya ce a yi kaza, mu aikata, wanda Allah ya ce a bari, mu bari. To haka at-Taura da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salam, at-Taura ta zama jagora ga Banu Isra'il. Allah ya saukar da Alkur'ani, shi Alkur'ani ba sabo ba ne, ba sabon zuwa ba ne ga duniya. In ka dubi wannan ayar, to fasara biyu ne malamai suke, kamar da Ibn Taymiya yayi magana kafi ɗin nan. Ita wannan aya, wani mutum yake cewa da Allah ya ce min qablihi kitabu Musa, kafin zuwan Alqur'ani akwai littafin Annabi Musa. Sai ce kai ma sami'na bi nassil Qur'ani wal hadis. Ai abin da Alqur'ani kansa ne, Alqur'ani ya tabbatar akwai al-Injil sannan Alqur'an. To idan wannan ayat ta ce wa min qablihi kitabu Musa, ya za a yi a haɗa wannan? Alhali mun sani kafin zuwan Alqur'ani ba kitabu Musa ba ne, kitabuwa babu shakka babu tufka da warwara. Kamar yadda ka ji Allah ya faɗa, kafin zuwan Alƙur'ani akwai littafin Annabi Musa. Yanzu tambayar ita ce, me yasa Allah ya tsallake al'Injil na Annabi Isa sai aka kira at-Taura? Sai ce dalili a nan shine annahu muttabi'un li ba'd ma fi at-Taurati. Idan ka ce littafin da ya zo kafin Alƙur'ani shine al-Injil, na'am haka ne. Waye ya zo da al'Injil? Annabi Isa. Annabi Isa ya bar aiki da attaura? A'a, bai bari ba. Lam yakun ta'allumaha lahu minna. Don haka idan misali aka ce Allah ya ba da al'Injil ga Annabi Isa, ai ƙa'ida ne Annabi Isa ya aiki da wannan littafi na al'Injil. Amma sai ya tabbata cewa Annabi Isa bai bar aiki da littafin attaura ba. Yace ala tara anna nahnu lam nu'mar bi hifzi at-taurat wal injil. Kaga mu musulmai a yanzu, bayanin Ibn Taymiya, mu musulmai a yanzu babu wanda ya ce mu haddace taura, babu wanda ya ce mu haddace Injil, karanta su ma ba a ce kai ba.
In fact, karatun ma Attaura da Al'injili yana zama haramun gare ka. Wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna. Don mutumin da zai karanta Attaura da Al'injil, to ya tabbata ya san Alƙur'ani. Amma idan bai san Alƙur'ani ba, karatun Attaura da Al'injil gare shi haramun ne, saboda ƙarshenta a wayi gari ya fi samun ilimi akan Attaura da Al'injil, wanda kuma Alƙur'ani ya nuna cewar an goge wasu abubuwa da yawa na hukunci da yake cikinsu. Shi yasa Ibn Taymiya ya ce, ai kaga mu a yanzu babu wanda ya ce mu karanta Attaura da Injil. Wa in kana kasirun min shara'il kitabaini yuwafiqu shari'at al-Qur'an, ko da yake abubuwa da yawa da suke cikin Attaura da Al-Injil zaka samu sun dace da abin da yake cikin Al-Qur'ani. Fa haza wa ghayruhu yubayyin ma zakarahu ulama al-muslimin. To abin da malamai suke cewa min annal injil laysa fihi illa ahkamun qalila. Lokacin da Allah ya ba da al-injil ga Annabi Isa, hukuncin da Allah ya zuba a cikin al'injil kaɗan ne, mafi yawan hukuncin fa, aksarul ahkami yatba'u fiha ma fi taurati. Hukuncin da ya zo sabo ga Annabi Isa a cikin al'injil kaɗan ne, galibin hukunci, akasarin hukunci sai Allah ya ce ka yi aiki da littafin Taura. To kaga a nan idan ma Annabi Isa ya zo da littafin al'injil, hukuncin kaɗan ne, galibin abin da Allah ya ce a yi aiki da shi Attaura ne. Wa bi hadha ya hasulu tagayuru. Ashe kaga kenan an samu bambanci tsakanin shari'a biyu, yani baina shar'ataini. Wa li hadha kana nasara, don haka yasa Kirista sun yadda, Ibn Taymiya ya ce muttafiqina duk jinsi, wato duk wata ɗariƙan Kirista sun yadda cewa dole ne su yi aiki da tsohon alkawari da sabon alkawari, wanda shine At-Taura da kuma Al-Injil, don yanda suke kiran su kenan hifzit taurati wa tilawatiha. Mutum dan yana Kirista ba zai ce shi yanzu Bible kaɗai zai riƙe, Al-Injil wanda Annabi Isa ya zo da shi, ba zai aiki da At-Taura ba. In yayi haka bai bi Annabi Isa shi kansa ba, a bayanin Ibn Taymiya, kama yahfazuna al-Injil. Don haka yasa zaka ga Bible ko da yaushe a haɗe yake, tsohon alkawari da sabon alkawari, saboda bayan da za a yi ka zama Kirista sai ka yadda da littafin At-Taura. Wali hadha lamma sami an-Najashi al-Qur'an, kuma an Ibn Taymiya ya ce lokacin da Allah ya aika, lokacin da sahabbai suka tafi Sudan, wato Habasha, yankin Habasha, lokacin sahabbai suka yi hijira zuwa Habasha da Jafar wanda shi yake jagoran su, ranar da suka haɗu da sarkin Habasha wanda shine Annajashi. Annajashi ya nemi sanin meye ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, sai suka karanta mar, wanda Jafar ya karanta masa wani sashi na Alƙur'ani da aka mar bayani game da tsarin wahayi da ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annajashi wanda Kirista ne ya ce, inna haza wallazi ja'a bihi Musa, wannan labari da kuka gaya min game da Muhammadu da kuma abin da ya zo ga Annabi Musa, abin da Annabi Musa ya zo da shi, la ya min mishkatin wahida. Annajashi ya ce sun fito ta taga ɗaya, ta windo ɗaya. Wato abin da Annabi Muhammad ya zo da shi da abin da Annabi Musa ya zo da shi, Annajashi ya ce sun fito hanya ɗaya. Kuma kar ka manta, Annajashi Kirista ne. Maimakon ya ce abin da Annabi Muhammad ya zo da shi da abin da Annabi Isa ya zo da shi, sai ya ce da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi da abin da Annabi Musa ya zo da shi sun fito ta hanya ɗaya. Sai Ibn Taymiya ya ce kazalika, haka kuma Waraka bin Nawfal. Waraka bin Nawfal wanda ɗan baffan Khadija, Allah ya kara mata yarda. Lokacin da Allah ya wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya baro kogon Hira ya taho gida, hankalinsa ya tashi, ta ce zo mu je ga ɗan baffana, kuma ɗan baffan nata yana addinin Kiristaniti. Da suka je wajen Waraka, ta yi ma Waraka bayani game da abin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ma Annabi, lamma zakara lahu nabiyyu ma ya'tihi, Ibn Taymiya ya ce sai Waraka ya ce Haza huwa namusul ladhi kana ya'ti Musa. Wannan wanda ya zo maka, mala'ika Jibrilu, ai shine mala'ikan da yake zuwa ga Annabi Musa. Kuma kaga Waraka bin Naufal Kirista ne, amma bai kawo magana Annabi Isa ba. Wato abin nufi a nan, idan ana maganar littafi mai hukunci, to ba a kawo al'injil daga Alƙur'ani sai a taura ta Annabi Musa alaihi salam, saboda waɗannan littafai su ne mahalicinmu. Sun mastaqamu, sai suka tabbata akan wannan kalma, fala khawfun alaihim, to babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Babu tsoro gare su, ba sa bakin ciki. Mai Allah ya ce?
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna, khalidina fiha, masu dawama a cikin aljanna, jaza'an, a matsayin sakayya, bima kanu ya'maluna, na abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga Allah ya ce wanda ya ce Allah shine mahaliccinsa, sun mastaqamu, ya bayyana sharadi, wannan fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yazanun, ba sa bakin ciki. Ƙarshen damuwa da kuma tsoro ga ɗan adam. Innal ladina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Wannan waje shine sura ta ƙarshe wacce aka samu irin wannan magana a cikin Alƙur'ani. Wannan shine ƙarshe na wajen da aka yi magana irin wannan. Da za a tambaye ka yaushe ne damuwa da kuma tsoro na ɗan adam ke ƙarewa, yaushe ne damuwa da kuma tsoro ga ɗan adam ke ƙarewa, amsa guda biyu ne, wanda waɗannan amsoshi sun zo a cikin Alƙur'ani. Amsa ta farko, yaushe damuwa da tsoron ɗan adam yake ƙarewa, sai ka ba da amsa idan ya shiga aljanna. Allah ka samu Umar mu kenan. Wannan ita ce amsa ta farko, kuma wannan amsan ta fi hujjoji da yawa, domin an samu dalilai da dama a cikin Alkur'ani wanda sun kai kamar guda 10 Allah yake ta maimaita irin wannan magana. Kaga a nan Allah maɗaukaki ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah mahaliccinmu shine Allah, sun mastaqamu, sa'an nan suka tabbata akan wannan maganar. Ka ce Allah ne mahaliccinka, ka tsaya akan kalman. Wato idan ka ce ka faɗi kalmar shahada, idan ka faɗi kalmar shahada, ka tsaya akan kalmar shahada, ba wai ka faɗa ba ka aiki da ita ba. Shi yasa Allah ya ce sun mastaqamu, duk wanda ya ce Allah ne mahaliccinsa ya kuma tsaya akan wannan kalma, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗannan ba ne. To Allah ya faɗa mana yaushe ne ula'ika ashabul jannati, waɗannan ‘yan aljanna ne. Kaga ya tabbatar da aljanna ce idan ka shiga babu tsoro kuma babu bakin ciki. Duk wanda ya shiga aljanna ya tsira. Allah ya ce khalidina fiha, suna masu dawama a cikin aljanna, jaza'an bima kanu ya'malu, sakayya ne na abin da suka aikata a rayuwarsu. Wannan shi yasa abin da Allah ya faɗa a can, qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Al-istiqama shine Allah ya fassara ta da jaza'an bima kanu ya'malu, sakayyar abin da suka yi a duniya shine Allah ya ba su gidan aljanna.
To ba shakka duk wanda ya shiga aljanna ya yi bankwana da tsoro, ya yi bankwana da bakin ciki. Wata ni'ima ce mai girma, amma za ka ɗauka ni akwai tafiya har yanzu dai, akwai tafiya har yanzu. To Allah ya faɗa mana wanda mun karanta a baya, suratul Fussilat aya ta 30. Tun kafin ranka ya fita, wannan ni'imar Allah yake maka albishir da ita. Da wanda Allah ya tabbatar a suratul Fussilat aya ta 30 zuwa aya ta 32, yubashsharu bihi al-abdu inda firaqihi min ad-dunya. Lokacin da dan adam ya zo mutuwa, Allah yana turo mala'iku suna maka albishir. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Mala'iku suna sassaukowa ga mutane. Me suke cewa? Allah takhafu wa la tahzanu. Ba ku da tsoro, ba ku da bakin ciki. Wato lokacin mutuwarka mala'ika yana maka albishir. Waɗannan damuwa guda biyu kayi ban kwana da su, da damuwa da kuma tsoro a rayuwarka, daga yau kayi ban kwana da su. Kuma wannan kaga ayar Alqur'ani ce. Ku bil jannati allati kuntum tu'adun. Wannan aljannan da aka yi ta muku alkawari a duniya, wannan aljannan tana nan. Kaga kai baka ga aljannan ba, amma mala'iku da suke hidimar aljannan suna maka albishir. Saboda a kwantar da hankalinka, a gaya maka akwai aljanna. Kuma suna gaya maka su ne suwa, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mu ne majibantanku a duniya. Lokacin kuna da rai, ku musulmai, mu mala'iku muke taya ku addu'a wurin Allah. Saboda mala'ika yana taya mu addu'a, Allah ya sa mu wanye da duniyan nan lafiya. Mala'iku suna mana addu'a, babu shakka. Don haka yasa mala'iku suke cewa mu ne masoyanku tun kuna da rai, kuma haka a lahiran ma mu ne masoyanku. Saboda haka muna gaya muku abin da ni'imar da take gabanku ita ce aljanna. Baya ga waɗannan ni'imomi guda biyu, idan ka shiga aljanna babu tsoro, babu baƙin ciki, sannan kuma walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Duk abin da rayukanku ke so akwai a gidan aljanna. Walakum fiha ma tad'una, duk abin da kuka nemi a kawo muku ma za a kawo. Allah ka samu komar mu kenan. Wannan ba shakka ya samu fahimtar salaf, domin akwai hadisin ma da aka samu daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mu'min hina yanzilu bihi al-maut, shi mumini lokacin da mutuwa take sauko masa, wa yu'ayinu ma yu'ayinu. Kaji abin da annabi ya faɗa. Mumini yana ganin abin da yake gani, yana ganin abin da yake gani. Kaga kenan za a buɗe maka aljanna zaka gani kafin ma ranka ya fita, kafin a cire ranka, ka manta shi, ka manta. In ma dukiya ce, in ma iyali, in ma mata, in ma yara, duk abin da kake so, idan aka nuna maka aljanna wallahi ka manta shi. Ba ka ma ganin komai in banda aljanna. Annabi ya ce wadda annaha qad kharajat, a lokacin Allah Allah kake ran naka ma ya bar jikinka. Kai ma so kake a cire ran, ba wai maganin baka so ba, kana ma Allah Allah ne a fitar da ranka. To a daidai wannan lokaci da kake sha'awar a fidda ran naka, manzon Allah ya ce wallahu yuhibbu liqa'ahu. Shi ma Allah a saman al'arshi yana son a kawo masa kai. A daidai wannan lokacin an nuna maka aljanna saboda a kwantar da hankalinka. Saboda idan aka ce mutuwa, mutum yana tsammani kamar ƙarshen bala'i kenan. To amma da mutuwar ta zo sai aka nuna maka ai farkon ni'ima ne, ba ƙarshen bala'i ba ne, ba farkon bala'i ba ne, farkon ni'ima ne ga mai imani. Wannan lokaci za ka mutu kana farin ciki, to shi kuma Allah a saman al'arshi yana son a kawo masa kai. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2628. Al-Imam Tabari, idan ka dubi tafsirin waɗannan ayoyin, Suratu Fussilat aya ta 30 zuwa 32, al-Imam Tabari Yace minha bushral mala'ika iyahu inda khuruji nafsihi bi rahmatillah. Wannan yana daga cikin taimakon da Allah yake wa musulmin ƙwarai. Ba zai bar duniya ba sai mala'iku sun masa albishir da ni'imar da take gabansa. Al-Imam Tabari ya faɗi wannan domin an samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yake cewa Kamaru ya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan hadisai Annabi yana cewa innal mala'ikata allati tahburuhu inda khuruji nafsihi, mala'iku waɗanda suke halatta a lokacin da za a cire ranka, waɗannan mala'iku ga labarin su nan ya zo a cikin Alƙur'ani, ya zo ta bayanin manzon Allah. Allah da kansa ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, Suratu Fussilat, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Saboda me? Darajar mumini a wurin Allah. Sai Allah ya saukar da aya yake faɗin yadda mutuwar mumini take kasancewa, kuma aka samu hadisi daga manzon Allah. Babu shakka ƙarshen damuwa da kuma tsoro ga ɗan adam shine shiga aljanna. Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, kuma shida daga cikin waɗannan guraren sun zo a suratul Baqara. Shida, haka Allah ya dinga maimaitawa. Kar ka manta duk abin da ake maimaita shi ana nuna maka ne muhimmancinsa. Don haka yasa ba sau ɗaya ba ne Allah ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani. Ka duba suratul Baqara ita kaɗai akwai wuri kamar guda shida. Misali, aya ta 62, Allah madaukake ce innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara wasabiina, haka ne?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر فلهم واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kaga wannan yana suratul Baqara aya ta 62, innal ladina amanu, Allah ya ƙirga duk mabiya addinai waɗanda suke ganin suna da asali, addinin suna da asali daga wurin Allah, kamar musulmai, Yahudawa, Kiristoci, sabi'una, waɗannan duka kowanne ka tambaya zai gaya maka addininsa asali daga wurin Allah ne. To shi yasa sai Allah ya ƙirga su, innal ladina amanu musulmai, wal ladina hadu da Yahudawa, wan nasara da kirista, wasabi'ina waɗanda suke cewa su sabi'ai ne. To ka'idar ita ce man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah ya yadda akwai wata rana ta ƙarshe wanda take zuwa ita ce kiyama, kuma baya ga imanin wa amila salihan, idan dai mutum ya yi aikin ƙwarai, to kar ka ɗauka wai dan mutum ya taɓa zama ba Yahude ko ya taɓa zama Kirista ba zai shiga aljanna ba. Allah ya ƙirga su duka, ya ƙirga su. Saboda ko Yahudancin a da can akwai mutanen ƙwarai ai, wanda Alƙur'ani ya faɗa, Nasara, sabi'una, amma ga sharaɗi, ka mutu da imani, ka yadda akwai Allah, akwai ranar ƙarshe, ka yi aikin ƙwarai, sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya ce falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladar su a wajen Allah mahaliccinsu, a wajen Allah mahaliccinsu, wato suna da gidan aljanna kenan. Allah ya samu gani. To sai Allah ya bayyana siffa ta aljanna, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Falahum ajruhum inda rabbihim, inda rabbihim. Allah bai kira aljanna ba sai ce ladarsu tana wajen mahalicinsu, yana nufin aljanna. Saboda an samu hadisin Abu Huraira wanda yana Sahih Bukhari, inda al-Imam Bukhari ya yi babi, babu wa kana arshuhu alal ma'i, hadisin 2637. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdausa, idan za ku roki Allah, Annabi ya ce ku roƙe shi ya ba ku firdausi.
Wato a wannan hadisin annabi yana nuna wai kar ma ka roƙi Allah komai, in dai za ka roƙi Allah ya baka wani abu, to ka aje duk wata buƙata ka ce ya baka firdaus kawai. Idza sa'altumullaha, in dai za ku roƙi Allah ne, fas'aluhu al-firdausa, ku roƙe shi ya baku firdaus. Sai annabi ya bayyana fa innaha awsatul janna, saboda firdaus ita ce mafi daraja a gidan aljanna. Domin idan aka ce al-awsat ana nufin al-afdal. Al-firdausi wato aljanna iri-iri ce, amma aljanna da ake kira al-firdausi ita ce mafi daraja. Wa a'lal janna, ita ce ƙoliya, babu wata aljanna sama da ita. To sai annabi ya ce wa fawqahu arshur rahmani, saman alfirdaus sai al'arshin Allah. Saman alfirdausi babu abin da yake saman wannan alfirdausi sai al'arshin Allah. Domin haka inda duk ka ji Allah yana maganar aljanna, to sai kaga ya kawo wannan kalma. Misali mu sake koma suratul baqara aya ta 112, inda Allah yake ba da amsa ga Yahudawa, ya ce ai, ya ce bala man aslama wajhahu.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Nan ma haka yake. Kaga nan ma haka Allah ya faɗa kuma suratul baqara ne. Bala man aslama wajhahu lillah, duk mutumin da ya miƙa rayuwarsa, shine aslama alwajha, aslama nafsahu lillah. Idan dai ka miƙa rayuwarka ga Allah, miƙa rayuwa ga Allah ita ce miƙa fuska ga Allah. Idan an ce ka miƙa rayuwarka ga Allah, baka da zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa. Ƙa'idar wa huwa muhsinun, in dai mutum ya kyautata ibadarsa. Kaga a wancan ma haka Allah ya faɗa, wa amila salihan, wancan aya. Wannan aya ya ce wa huwa muhsin, sai Allah ya ce falahu ajruhu inda rabbih, ladansa tana nan wajen Allah mahaliccinsa. Kaga yanda ya faɗa a wancan, falahum ajruhum inda rabbihim, nan kuma falahu ajruhu inda rabbih. Nan ma sai Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka nan a suratul baqara aya ta 262, nan kuma Allah madaukake yana magana ne akan masu hidima da dukiya wanda tana da wahala. Allah ka samu iya. Allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله.
Dukiyansu fi sabilillah, a hanyar Allah. To sai dai ga sharadi, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan. Bayan sun ba da dukiyar ba sa biyo baya da gori ko kuma ta bakar magana. Ya taimaka da dukiyan kuma bai taɓa gorantawa ba, bai taɓa kuma faɗin bakar magana ba. Su ma Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, ladansu tana nan a wajen Allah mahaliccinsu. Nan ma haka Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma ba sa bakin ciki. Kaga nan wannan siffa ce ta aljanna. Haka nan a suratul baqara har yanzu, wanda yana aya ta 274, nan ma dai Allah yana magana ne akan masu hidima da dukiya, amma akwai bambanci. Wancan hidimar da ake da dukiya ba gori, ba bakar magana. To wannan kuma ba a ma son a sani. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haka dai. Kaga nan ma Allah yana magana ne akan masu hidima da dukiya. Allazina yunfiquna amwalahum, wadanda suke batar da dukiyarsu bil laili wan nahari, dare da rana, dare da rana, sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane. Don haka yasa ita dukiya, ko da yake an fi son ka riƙa ba da dukiyarka a ɓoye, amma ka lura saboda Allah ya kwaɗaitar da mu hidima da dukiya, sai Allah ya kwaɗaitar da mu hatta ma hidima da dukiyar a bayyane a gaban jama'a, ka yi duniya ta sani.
Saboda me? Saboda wani yayi koyi da kai. Duk da cewar an fi son ikhlasi kai abu a ɓoye babu wanda ya sani sai Allah. Amma Allah yana son a bayyana don me? Saboda ai koyi da kai. Nan ma Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim. Masu yin haka ladan su tana nan a wajen Allah mahaliccinsu. Su ma Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, babu tsoro gare su, sannan ba sa bakin ciki idan sun shiga aljanna. A suratul baqara aya ta 277, to sai Allah ya dawo. Ka san akwai wanda kuma shi yana iya tsaye da farilla kadai ma banda nafila, to shi ma ya ƙoƙari. Innal ladina amanu wa amilu salihati wa aqamus salata.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haka ne har yanzu. Allah madaukake ce innal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka ingantattu, wa aqamu salata, inda suna tsaye da sallah, atu zakata, suna ba da zakka, falillahi alhamdu. Ka san akwai wanda iyakansa wata wajen dukiya ya ba da zakka, amma sadakan nan ma ba zai yi ba, to shi ma an yaba mar, yayi ƙoƙari. Ka ba da zakan ka zama maimako, babu laifi. In dai zaka ba da zakka shikenan. Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a wajen Allah mahaliccinsu. Su ma Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma babu bakin ciki. To mu tsallaka suratul baqara, akwai ayoyin da mun dan rage. Za mu dawo suratu Ali Imran. A nan gaba ɗaya sai Allah ya yi magana mai gaba ɗaya, domin duk wannan abin da ake faɗa ana ce maka wannan siffa ce ta aljanna. To sai Allah ya ba mu labarin waɗanda ma sun je sun shiga, sun ga aljanna ɗin. Allah ya ɗauko labarin ya sa a cikin Alƙur'ani, kuma sahabban Annabi Muhammad ne, wanda Allah ya ba da misalin su a suratu Ali Imran aya ta 169 zuwa aya ta 170. Allah ya ce mana wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Kaga Allah ya ce kar ku yi tsammani wanda ya mutuwar shahada, wanda aka kashe shi a yaƙi, kar ka ɗauka matacce ne. Na'am, ba shakka matacce, duk wanda ya mutu ai ya mutu ko? Amma saboda darajar mutuwar Allah ya ce kar ka kira shi ma matacce. Dan rayuwar da yake ciki tafi wanda ke da rai daɗinsa. Allah ce bal ahya'un, rayayyu ne, inda rabbihim yurzaquna, ana ba su.
ألحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kaga wannan ni'imar Allah yake siffanta mana, farihina, suna farin ciki, suna farin ciki bima atahumullah, irin abin da Allah ya ba su min fadlihi, na falala, na ƙari akan duk abin da suke jin labari. Kai za ka ɗauka in mutum ya mutu ya shiga wahala, ba gaskiya ba ne. Ya shiga wahala in ba na ƙwarai ba ne, wannan shine gaskiya. Amma duk mutumin ƙwarai da ya mutu, wallahi makomar da Allah yake bashi ya fi duniya daɗi. Da ai ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, annabi yake cewa idan ma aka nuna maka makomar, cewa kake mai ake jira ba ɗauki ran ba, Allah Allah kake amma cire ranka daga jikinka. Saboda haka mu roƙi Allah ya inganta ƙarshen mu. Wallahi mu yi ta addu'a Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Wannan shine kadai, duk wanda ya kyakkyawan ƙarshe to ya mori duniya. Allah ka samu dace. Shine Allah ya ce waɗannan yastabshiruna, har ma albishir suke mana. Wato in suna cewa ina ma ku kun ga halin da muke ciki. Bil ladina lam yahqu bihim, waɗanda ba su haɗu da su ɗin ba, min khalfihim. Kaga Allah yana ba mu labarin halin da waɗanda aka kashe a yaƙi, ni'imar da suke ciki, har ma suna mana albishir, mu da ba mu mutu ba, a can barzako suke cewa Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro gare su, babu bakin ciki gare su. Akwai hadisin al-Imam Muslim wanda yana Kitabul Imara, babu bayani anna arwah shuhada fil janna. Hadisin Abdullah bin Mas'ud shine hadisin 1887, wanda ɗaya daga cikin almajiransa ana kiran shi Masruqu. Masruqu yana daga cikin manyan tabi'ai, ya tambayi Abdullah bin Mas'ud, wanda zaka ga hadisin yana cewa sa'alna Abdullah bin Mas'ud an hadhihi al-aya. Mun tambayi Abdullah dan Mas'ud. Ka san ku Abdullah bin Mas'ud yana cikin waɗanda suka fi sanin Alqur'ani. Mun tambayi Abdullah bin Mas'ud game da waɗannan ayoyi waɗanda Allah ya kawo a suratu Ali Imran, aya ta 169 zuwa 170, inda Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Suka tambayi Abdullah bin Mas'ud, sai Abdullah bin Mas'ud ya ce amma inna qad sa'alna an zalika. Yanda kuka tambaye ni, mu ma sahabbai haka muka tambayi manzon Allah. Yanda kuka tambaya haka muka mun yi tambaya. Mun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce waɗanda aka shi a yaƙi ɗin nan mu daina tsammanin matattu ne, rayayyu ne. Faƙala, sai Annabi ya yi bayani. Manzon Allah ya ce arwahuhum, Allah ya ɗauki rayukan sai ya saka fi jawfi tayrin khudurin, aka saka ma wasu korayen tsuntsaye. Rayukan shahidai an sa su a cikin wasu halittu na tsuntsaye. Laha qanadilu mu'allaqa bil arshi, sannan suna da sheƙa wanda take jikin al'arshin Allah, wato sheƙa kamar gidan tsuntsu. Yadda ka san tsuntsu idan ya fita ya gama shawagi zai dawo sheƙarsa ya zauna. To waɗannan shahidai Allah ya fidda rayukansu ya sa a jikin wasu halittu na tsuntsaye. Waɗannan tsuntsaye suna da wato gidajensu a jikin al'arshi. Manzon Allah ya ce tasarahu min aljannati haythu sha'at. Saboda haka waɗannan suna shawagi a cikin aljanna, duk inda suka ga dama suna shiga a cikin aljanna. Idan suna buƙatar dawowa sai su zo ƙarƙashin al'arshin Allah. Kaga an kai makura, an kai makura. Allah ka samu komar mu ita ce aljanna. To akwai waɗannan guraren duk mun ba da misalin su a suratul Baqara, ga wannan aya ta suratul Ali Imran. To sai mu dawo suratul A'raf, nan ma Allah ya yi magana kai. Suratul A'raf Allah yana bayyana mana yadda hisabi zai kasance, inda yake cewa akwai wasu mutanen da Allah zai sa su ba sa wuta ba sa aljanna, suna tsaka-tsaki, wanda su ake kira ashabul a'raf. To daga cikin abin da waɗannan suke faɗa, Allah ya ce wa nada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم ولا وما كنتم وما كنتم تستكبرون.
tastakbirun. Allah ya ce wa nada ashabul a'raf rijalan, waɗannan da ya zama suna tsakanin aljanna da wuta su ne ashabul a'raf. To sai suka hangi wuta. Allah yana nuna ma wanda bai shiga wuta ba, Allah yana nuna masa abin da ke aukuwa a cikin wuta. Wannan saboda ya zama ni'ima gare ka, ya dan ya zama ni'ima gare ka. Amma su ɗan wuta Allah baya nuna musu abin da ke faruwa a gidan aljanna, ba sa gani. Kamar yadda ka san kafiri ba zai ga Allah ba a filin hisabi don ni'ima ce, to haka nan kuma ɗan wuta bai ganin aljanna kwata-kwata, ba zai taɓa ganin aljanna ba, ba zai taɓa ganin aljanna ba. Saboda haka yasa waɗanda ke tsaye a tsakanin aljanna da wuta suna hangen wutan kuma suna hangen aljanna, tunda ba su riga sun samu makoma guda ba. Nada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum. Waɗannan da ke kan tsaunuka ɗin suka hangi wuta, sai suka gane wasu mutane, sun ga wasu mutane a cikin wuta, kuma waɗannan mutanen a duniya Allah ya ba su dukiya. Mutum ne ka san shi a duniya yana da dukiya, yana da wadata, ka ɗaga ido sai ka gan shi a wuta, ka san abin takaici ne.
Wanda Allah ya baka abin da zaka samu aljanna. Shi yasa Allah ya ce yake ba mu labari su waɗannan da suke kan tsaunukan, sai suka ce ma agana ankum jam'ukum, duk tara dukiyar da kuka yi ta yi bai amfane ku ba. Kuma gaskiya ne, ka kwana hidimar dukiya, ka wuni hidimar dukiya, ka mutu ka bar dukiyar, lahira baka da lada. Wannan aikin banza ne, wannan aikin banza ne. Ai ya kamata in ka samu dukiya ta amfane ka a lahira. Saboda haka kar ka yadda ka ƙare ka batta, ya kamata ta ƙare ka barka inda hali. In ma ba ta ƙare ta barka ba, to a samu dai mafi yawan ayyuka na alkhairi kana yi. Shi yasa suke cewa ma agana ankum jam'ukum, wannan tare taren dukiyan da kuka yi ta yi bai amfane ku ba. Wa ma kuntum tastakbiruna, girman kai da kuka yi ta yi. Saboda in mutum Allah ya bashi dukiya to zaka samu yana dagawa. Wannan dagawar in ba mai imani ba ne, dukiya tana sawa. Saboda haka ina ganin zai iya wulaƙanta kowa, ya tozarta kowa. Iyaka abin da ke kashe sharrin dukiya shine imani. Amma idan babu imani, don haka in ka dubi tsarin kafirai, idan mutum yana da dukiya to banda fasadi ga duniya ba abin da yake shi, abin da yake so kawai shi za a yi. Allah ya kare mu. To me suke cewa?
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Shine suke magana da waɗannan 'yan wutan, kuma idan kana magana da ɗan wuta zai ji ka, za ka ji shi. Idan kai baka cikin wuta za ka iya magana da ɗan wuta, kana jinsa yana jinka. Shine suke ce musu, suke gaya musu, to a haƙula illadina a ƙasamtu la yanaluhumullahu bi rahma. Ina ce waɗancan talakawan waɗanda ba su da gata su ne kuke ta cewa har kuna rantsuwa babu wata rahaman da za ta same su, to gashi nan yau sun samu rahama. Gashi nan su suke gidan aljanna, ko kuma da dukiyar da mukami yanzu kuna cikin wuta. Kaga wannan magana suna yin ga wuta. To amma tun da suka faɗi wannan magana sun hangi mutanen banza a cikin wuta, suke cewa yanzu ku dukiyar ku bata amfane ku ba. Su dubi aljanna suka ga wasu marasa gata, ta ina ce ga waɗanda kuke ganin ba za su tsira ba, gashi Allah ya tsirar da su. Saboda wannan kalmar da suka faɗa, sai Allah ya ce musu udkhul jannata, kuma ku shiga aljanna. Saboda wannan kalmar da suka faɗa, da suna tsakanin wuta da aljanna, amma tun da suka faɗi wannan sai Allah ya ce udkhul jannata, kuma shiga aljanna. La khawfun alaikum, ku ɗin ma babu sauran tsoro gare ku, wala antum tahzanuna, kuma ba za ku yi bakin ciki ba. Dan duk wanda ya shiga aljanna to ya shiga rahama. Allah ka sa mu komar mu kenan. In muka dawo suratu Zukhruf aya ta 68, Allah maɗaukaki ya faɗa, ya ibadi la khawfun alaikum al-yawm.
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Sai ya ce alladhina amanu.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Wannan suratu Zukhruf, kaga wannan a filin hisabi ne a ranar kiyama. A ranar kiyama Allah yake gaya wa bayansa, Allah ka samu na ciki. Ya ibadi, ya ku bayina, la khawfun alaikum al-yawm. Daga yau babu tsoro gare ku, wala antum tazanuna, babu kuma sauran bakin ciki. Kaga Allah zai magana da mu kai tsaye a ranar kiyama. Ya ku bayina, a wannan rana babu tsoro gare ku, babu sauran bakin ciki. Kuma zaka ce to su waye masu wannan irin falala? Sai Allah ya bayyana su, allazina amanu bi ayatina, waɗanda su da ɗaya. Wa yunajji Allahu allazina taqaw bi mafazatihim.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Kaga nan ma Allah ya faɗa ya ce yunajji Allahu allazina taqaw.
Waɗanda suka kiyaye shi, Allah zai tseratar da su. Me yasa? Bi mafazatihim, bi fadailihim, bi a'malihim, wato saboda ayyukansu. Don haka duk wanda kaga an ce ya shiga aljanna, sai Allah ya ce to ai saboda wani aiki da yayi ne. Duk wanda kaji an ce ya shiga aljanna, to saboda wani aiki da yayi. Ba za ka zauna haka kawai aljanna ta samu ba. Sai Allah ya ce idan sun shiga aljanna, la yamassuhumus su'u, babu wata cuta da za ta same su, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Wannan wurare ga suna a cikin Alkur'ani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, Allah ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa. Me yasa? Saboda abin da ya hana daɗin duniya kenan guda biyu. Gaba ɗaya duniya mai hana daɗinta abu biyu ne. Alkhawfu yakunu ala faqdi shay'in minha. Tsoro ya hana daɗin duniya. Tsoron nan ko dai na rasa abin da ka samu, ko samun abin da ka rasa. Saboda haka ainihi gaba ɗaya babban damuwar musiba ta duniya ta takaita ne ga abubuwa guda biyu ɗin nan. Wal huznu yakunu ala ma fata minha. Me yasa dan adam yake samun bakin ciki? Bakin ciki kuma saboda abin da ka rasa. Tsoro abin da kake fargaban aukuwarsa. Kaga kenan duniya tana tsakanin abu biyu. Kana tsoron gaba, kana bakin cikin baya. To sai Allah ya ce waɗannan damuwan da suka hana duniya ta yi daɗi, na raba ɗan adam da su idan ya shiga aljanna. Nafahum Allah ta'ala an ahli aljanna. Saboda ka in ka shiga aljanna, fala khawfin mun mustaqbalin majhulin. Yanzu kamar nan duniya muna cikin tsoro saboda me? Ba wanda ya san gobe. Babu wanda ya san gobe. Da kai da kake da shi da wanda ya rasa, da mai lafiya da mara lafiya, ba wanda ya san me gobe. Kar ka yi mamaki a gobe ɗin nan Allah ya kashe mutane da dama ta annoba ko ta wata musiba. Abubuwa da yawa suna aukuwa, suna da yawa. Saboda haka yasa duniya abin da ya hana daɗinta, baka san me zai faru da kai a gaba ba. To wannan shi yasa aljanna ta zama daban. Kana na'imul jannati la yukaddiruhu khawfun wala huzun. Duk waɗannan abubuwa guda biyu da suka hana duniya ta yi daɗi, sai Allah ya raba aljanna da su. Innal mustaqbala fil jannati ma'lumun. A nan duniya baka san gobe ba, amma a aljanna ka san gobe. Ya aka ce ka san gobe? Ka san gobe domin Allah ya ce in ka shiga babu fita. Ashe kaga gobe kenan alkhairi ne zai zo, ba sharri ba ne. Tunda an ce zaka dawwama, ni'imar ta kuma ba za ta kare ba, kaga ka san me zai zo a gobe. Ka san me zai zo, wato alkhairi ne babu sharri. Saboda Allah ya riga ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, khuldun fin na'imi. Idan mutum ya shiga aljanna to dawwama ce cikin ni'ima. Da sannan kuma aljanna ba bakin ciki, ala fawati shay'in, saboda ka rasa wani abu. Me yasa? Li'anna man udkhila aljannata faza, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Duk wanda ya shiga aljanna, idan aka ce qad faza, yayi rabo, ai an gama. Me ake nufi da yayi rabo? Lam yafuthu shay'un, ba abin da ka rasa. Duk abin da kake nema wallahi akwai a gidan aljanna. Saboda haka ba bakin ciki. In kana son abu za a baka. Ai duniya abin da ya kawo bakin ciki shine kana so baka samu ba. Li'anna aljannata laysa fiha masa'ib. Sannan kuma wani abin da ke hana duniya ta yi daɗi, wato shine duk yanda kai sai musiba ta auku. Da wanda ya samu da wanda ya rasa, bakin ciki baya rabuwa da ɗan adam. Haka nan kurin komai kuɗinka wata rana sai a ce an mutu a gidanka. Yanzu da kuɗin zai amfani, ai sai ka hana mutuwa ko? Ba zai yiwu ba, sai an mutu a gidan, sai an samu musibu a gidan, rai ya ɓaci. To waɗannan abubuwan duk suna cikin duniya wanda shi ya hana duniyar ta yi daɗi. To ita aljanna fa laisa fiha masa'ib, babu musiba a gidan aljanna. Dan adam baya taɓa ganin abin da zai ɓata masa rai. Li'anna al-quluba qad tuhhirat, Allah ya riga ya wanke zukata. Baya ga cewar yanzu in ka dubi duniya, Allah bai haɗa mu da hali ɗaya ba, wasu mutanen ƙwarai ne, wasu mutanen banza ne. Yanda kake ƙoƙarin zama lafiya da mutane, wani kuma shi tunaninsa ya zai ya cutar da wani. To duniyar haka take, amma ita lahira fa, duk wanda zai shiga aljanna sai Allah ya wanke zuciya. Gaba ɗaya ‘yan aljanna an wanke zukata, babu hassada, babu mugunta, babu ƙyashi, ba sha'awar da ni'imar da Allah ya ma wani. Matar kama da aka halitta, an halicce ta ne da kyanka, saboda ka in ta kalli wani ba ta ganin yana da kyau. Duk lahira babu mai kyau a wurinta sai kai, don ba za a ce duk duniya ba. Duk gidan aljanna ba wani kyakkyawa sai kai kadai.
Sai lahira.
Allah ka samu komar mu kenan. Saboda kai sa ita lahira wallahi ba a hada ta da duniya. Allah ya faɗa mana ƙarshen damuwa, ƙarshen tsoro ga ɗan adam, ƙarshen takaici shine shiga aljanna. Duk mutumin da bai shiga aljanna ba wallahi yayi asara. Allah ka raba mu da abin da zai hana mu shiga aljanna. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda annabi ya ba mu misali. Hadisin Anas bin Malik al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce akwai wani abin da Allah zai yi a filin hisabi. Idan aka tashi a filin hisabi, yu'ta bi ashaddin nasi kana bala'un fid dunya, ashaddin nasi kana bala'an fid dunya min ahli aljanna. Ga 'yan aljanna sun haɗu a filin hisabi, sai Allah ya ce a duba cikin 'yan aljanna waye wanda ya fi wahala a duniya. Kasan akwai wanda shi yana ganin ya fi kowa wahala a duniya saboda sana'ar shi, ba mamaki kullum a cikin wahala yake, sai ya wahala ya samu abin da zai ci, haka ya gama rayuwan ya mutu. To abin da annabi ya faɗa, za a nemo ashaddin nasi kana bala'an fi duniya. Ba wai maganan wanda ya fi kowa talauci ba, idan an dubi mutanen ƙwarai wanda ya fi kowa shiga bala'i, saboda ka ta gefen talauci shine, ta gefen jinya shine, duk wata musibar duniya ta ƙare a kansa, duk duniya babu wanda musiba ta same shi irinsa. Allah zai ce a ɗauko shi. Saboda ka mala'iku za su yi ta duba filin hisabi, ina mai siffa kaza da kaza, sai a tsamo shi. Idan an ciro wannan mutumin ƙwarai ne, mutumin ƙwarai ne, gashi ya samu talauci a duniya, ya samu jinya, ya samu musibu daban-daban, amma ba su raba shi da Allah ba. Don haka yasa akwai mutumin da wallahi musiba ba ta girgiza imaninsa. Allah ka samu na ciki. Saboda haka yasa da aka gano mutumin sai aka ɗauko shi. Annabi ya ce fa yaqulu Allah, Allah zai ce wa mala'iku, ai kun ga ba shiga aljanna ba ko? Isbuguhu sibgatan fil janna, ku tsoma shi sau ɗaya a gidan aljanna, ku ciro ku kawo min shi filin hisabi. Haka Allah zai faɗa. A tsoma shi a aljanna sau ɗaya, a dawo da shi filin hisabi, Allah zai tambaye shi. Sai kuma kaga kalmar da aka faɗa isbuguhu, shine Ibn al-Asir yake faɗa a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, da ya zo tarjaman da yake na wannan kalma, fassaranta yana juz'i na 3 shafi na 10. Yugmasu kama yugmasu sawbu fi sibgi, yanda kaga masu rini, idan mutane suna rini suna da ramuka, ramuka da suka tara ruwa, shine sai a ɗauki fata a tsoma a wannan, ko a ɗauki kyalle a tsoma a wannan. Wannan shi yanda mutane, yanda ake rini da yanda ake jima, haka za a yi ma mutumin nan. Wato Allah ya ce a ɗauke shi a tsoma shi a gidan aljanna. Annabi ya ce fayusbagu fiha sibgatan, sai mala'iku su tsoma mutumin nan a aljanna sau ɗaya, sai a zaro shi, sai a dawo da shi filin hisabi a aje shi gaban Allah. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce yabna adam, ya kai dan adam. Ya ce labbaika ya rabbi. Allah zai ce na san ka wahala a duniya, talauci, musibu, wahalhalu daban-daban, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaki. Wahalar kayi ta sha, yau gashi ka zo gabana. Wahalar rayuwa ta kare maka, amma Imaninka bai girgiza ba, to kai sa'a. Yanzu an tsoma ka a aljanna sau ɗaya an ciro ka. Tambayan da zan maka, hal ra'aita bu'san qattu? Shin tunda Allah ya yi ka daga duniya zuwa yau, ka taɓa shiga damuwa kuwa? In ji Allah. Ka taɓa shiga damuwa tun da Allah ya halicce ka zamanka na duniya zuwa haɗuwar filin hisabi? Hal ra'aita bu'san qattu aw shay'an takrahuhu? Sai Allah ya ce kai ba ma damuwa ba, ka taɓa samun wani abun da ranka bai so ba a duniya? Ka taɓa samu? Ka san babu shakka takaici ne kana ganin abin da kake son ka saya amma ba kuɗin saya, ana walwala ana jin daɗi, kai ban da kai. So wannan ɓacin ran shine Allah yake tambayar mutumin, akwai wani abu ma da ka taɓa samu mara kyau a rayuwarka? To wannan mutumin zai ce la wa izzatika, na rantse da buwayarka, ni tun da ka yi ni daga duniya har lahira ban taɓa wahala ba. Ka ji ma ya manta. Kaga duk wahalan da kake sha a duniyan nan, ka tura ruwa, ka ruga, ka sare bishiya, ka yi faskare, wahalhalu iri-iri, ga musibu daban-daban. Wallahi abin da annabi ya faɗa, idan aka tsoma ka a aljanna sau ɗaya ka manta su. Duniyar gaba ɗaya ka manta ta. Na'am, ka taɓa samun jarabawa, amma gaba ɗaya za ka ji ma kai baka ma taɓa samu ba, saboda ni'imar da take jikinka wanda Allah ya sa maka shi daga aljanna. Da ce la wa izzatika ma ra'aitu shay'an akrahuhu qattu. Bai amsar da yake gaya ma Allah, ya Allah, ni tunda nake duniya ban ma taɓa ganin abin da ban so ba, babu abin da ma ya taɓa samu na wanda ban so ba, ban taɓa wahala ba. Yake gaya ma Allah, ce ban taɓa. Shi yasa ba ɓatacce kamar wanda ya ɗauka cewa duniya ita ce kawai. Saboda haka zai kashe don ya samu duniya, ya buge don ya samu duniya, ya yi murɗiya, ya yi yaudara, ya ci amana saboda ya samu duniya. Allah yana kallon shi, wallahi bai ma da hankali. Saboda abin da manzon Allah ya faɗa, abin da annabi ya faɗa mana, cikin halittun Allah gaba ɗaya, inda za a gwada nauyi duniyar gaba ɗaya, inda za a aje ta a gefen aljanna, manzon Allah ya ce girmanta bai fi na fuffuken sauro ba. In ji annabi Muhammad. Girman duniyar gaba ɗaya bai wuce, bai ma kai ba, in ji annabi. La yazunu janaha ba'uda, duniyar gaba ɗaya nauyinta bai kai nauyin fuffuken sauro ba. Yanzu idan aka ce nauyin fuffuken sauro, fuffuken sauro a gwada girman sama da ɗakinka, ba ma duniyar gaba ɗaya ba. Abinda annabi ya mana misali da duniya in za a kara ta da aljanna, wallahi manzon Allah ya ce girman duniyar bai kai fuffuken sauro ba. Za ka dubi batacce mara basira wanda ba shi da rabo a lahira, tunaninsa ya za a yi ya mori duniya, bai san cewa babbar wahala tana gabansa ba. Allah ka tsare ku. To wannan shine abin da sai Allah kaga ya gwada, Allah ya gwada ma 'yan aljanna yawan ni'imar da take cikin aljanna a filin hisabi, tun ba a gama hisabin ba, ba a shiga aljanna ba, aka gwada ma 'yan aljanna idan ka shiga aljannan nan, to duk wata wahalar da ka taɓa samu a duniya, wannan wahalar ta zama tarihi, ka ma manta ta. To sai Allah ya ba da misali kuma da 'yan wuta. Thumma yu'ta bi an'amin nasu fi dunya min ahli an-nar. To sai Allah ya ce wa mala'iku, ku dubi 'yan wuta, waye wanda ya taɓa samun ni'imar da ya fi na kowa? Dan za ka samu akwai wani kafirin da Allah ya ba shi dukiya, ya ba shi mulki, ya ba shi ƙarfi, irin su Fir'auna da makamantansu. To nan ba dai ba a nuna Fir'aunan ba ne, dan abin da annabi ya faɗa, yu'ta bi an'amin nasi fi dunya. Kaga ya gwada cewa akwai wanda Allah ya ba shi ni'imar da Fir'auna ma bai samu ba, wanda ba wanda ya san wannan sai Allah. Za a zo da mutumin da an fi ba shi ni'ima fiye da kowane ɗan adam min ahlin nari, amma kuma da yake mutumin banza ne, ɗan wuta ne. To Allah zai ce a kawo shi tun ba a yi hisabi ba. Fa yaqulu, Allah zai ce wa mala'iku, isbuguhu sibgatan fin nari, Ku tsoma shi sau ɗaya. Ya bana Adam, ya kai ɗan Adam, na san a duniya kana cikin waɗanda suka fi walwala, suka fi samu, suka fi jin daɗi, an baka mulki, an baka dukiya. To ina son tambaye ka, hal ra'aita qattu qurrata aynin? Haka din ne, ka taba jin daɗi kuwa a rayuwarka? Ka ma taba jin daɗi a rayuwarka? Fa yaqulu, mutum zai ce, la wa izzatika, na rantse da buwayarka, ma ra'aitu khairan qattu, tun da aka halicce ni zuwa yau ni ban taba ganin alkhairi ba. Kaga tsoma shi aka yi a wuta, amma wannan ya sa ya mantar da dukkan wata ni'imar da Allah ya bashi a duniya. Saboda ka azabar wuta, wallahi azabar ta fi tunanin ɗan adam. Azabar wuta azaba ce mai girman gaske. Kar mu manta, Allah shi ya yi duniya, Allah shi ya halicce mu, Allah shi ya tsara lahira kuma yake ba mu labari. Saboda haka abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, wallahi babu azaba irin azabar wuta. Allah yana tabbatar mana duk mutumin da aka sashi a wuta, to ni'imar da ya samu a duniya ni'imar banza ce, ya manta ta. Tsoma shi karon farko ya manta duk wata ni'ima da Allah ya bashi ta duniya. Wannan riwayar tana silsilatu sahiha, hadisin 1167, kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu sibgi an ami ahli duniya fi nari, shine hadisi na 2807. A riwaya ta al-Imam Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yu'ta bi an ami ahli dunya min ahli nari yawm al-qiyama, za a zo da mafi ni'imar mutane daga cikin waɗanda suka samu duniya ta gefen ‘yan wuta. Wancan hadisin kaga ya nuna za a fara da ‘yan wuta kafin a fara da ɗan aljanna. Riwayar ta zo kashi biyu. Idan aka kirawo mala'iku aka ce ku ɗauko mana mutum daga cikin masu zuwa wuta, fa yusbagu fin nari sibga, fa yusbagu fin nari, sai a tsoma shi a wuta. Idan an tsoma shi a wuta, sun mai yuqalu, sannan sai a ce ya bina Adam, ya kai ɗan Adam, hal ra'aita khairan qattu, shin ka taba ganin wani alkhairi kuwa? Hal marra bika na'imun qattu, shin wata ni'ima ta taba wuce ka kuwa? Fa yaqulu la, zai ce a'a, wallahi ma ya rabbi, na rantse da Allah ni ban taba ganin alkhairi ba, babu wata ni'ima da ta wuce ni. Sai annabi ya ce wa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san fid dunya, sannan sai a zo da mutumin da musibarsa ta fi ta kowa a rayuwar duniya, amma kuma min ahli janna, gashi yana cikin waɗanda za su shiga aljanna, amma rayuwarsa ta duniya ya yi ta a cikin wahala. Fa yusbagu sibga fil janna, za a kama sai a sa shi a tsoma shi sau ɗaya a gidan aljanna. Fa yuqalu lahu, sannan sai a mar tambaya, ya bana adam, ya kai ɗan adam, hal ra'aita bu'san qattu, shin ka taɓa ganin takaici a rayuwarka? Ka taɓa ganin abin da ya ɓata maka rai? Hal marra bika shiddatun qattu, shin akwai wani tsananin rayuwa da ya taɓa wuce ka a rayuwarka? Fa yaqulu, zai ce la wallahi ya rabbi, na rantse da Allah, ma marra bi bu'sun qattu, wata damuwa bata taɓa wuce ni ba, wala ra'aitu shiddatan qat, ban taɓa ganin tsanani na rayuwa ba. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan. To wannan hadisin abin da annabi yake karantar da mu wato shine mu gane tsarin aljanna da kuma tsarin wuta. Mu gane tsarin aljanna da kuma tsarin wuta. Kamar misali, sharhi na Siddiq Hassan Khan, sharhu sahihi Muslim da ake kira Sirajul Wahaj, yana juz'i na 11 shafin 251, ya ce fil hadisi dalala. Wannan hadisin ya nuna mana ala kaunin nari gayatun fil azabi. Abinda annabi yake tabbatar mana, idan ana maganar makura ta azaba, babu shakka ita ce wuta. Ita ce wuta. Wuta ita ce makura ta wajen azabar Allah, domin Allah ya san da wutan duniya, amma ya gaya mana ta lahira daban take. Wutar lahira daban take. Don haka idan aka ce mutum ya shiga wuta, to makura na azaba ta samu gare shi.
Wa kaunul jannati nihayatan fin na'imi was sawabi, kuma ita aljanna ita ce makura ta wajen ni'ima da kuma sakayyar Allah. Idan ana maganar ni'ima, to ba a kwatanta duk wata ni'imar duniya da wacce take cikin aljanna, kuma babu sakayyar da Allah zai ma ɗan adam wanda ya wuce a bashi aljanna. Shine abin da Allah ya yarda, dan ya tabbata hadisin manzon Allah, Allah bai yarda ya saka wa mumini da wani abu ba in bai cin aljanna. Wato babu ni'imar da ta kai aljanna, saboda ka Allah bai yarda ya saka wa mumini da wani abu wanda ya gaza aljanna ba. Wa annahu la shay'a fawqahuma, babu abin da yafi wuta ta gefen azaba, babu abin da yafi aljanna ta gefen ni'ima. Yani fi hadhihi al-ma'ani bila irtiyab, wanda duk malamai sun tabbatar da wannan. Idan shi yasa annabi ya ba mu misali, a ce an tsoma mutum sau ɗaya fil jannati takfi li izalati kulli ma ashahu min hammin wa dhiqin. Wannan tsoma shi da aka yi wuta sau ɗaya ya isa ya raba shi da tunani na wahalar da ya sha a rayuwarsa kafin ya mutu. Wannan tsoma shi da aka yi sau ɗaya ya ma manta wahalar duniya, to bare kuma a cikin aljanna fa zai dawwama. Kaga ni'imar karuwa take har tashin kiyama, har abada. Haka nan mutumin da aka sashi a cikin azaba, komai wahalar, komai ni'imar da ya samu a duniya, duk mulkin da ya samu da walwala da daɗin rayuwa, da zaran an sashi a wuta sau ɗaya, daɗin da ya ji na duniya ya rasa ta gaba ɗaya, daɗin ya tafi. Shine sai malami ya ce fa kaifa bil khuludi fiha, to ina kuma ga mai dawwama a cikin wutan. An tsoma shi sau ɗaya ya manta ni'imar duniya gaba ɗayanta, to bare kuma wanda aka ce mazauninsa shine gidan wuta har abada, kaga musibar ta kai makura. Allah ya kare mu.